To don haka sai wannan mutumin, bari mu dawo wancan kisa ko? Kuna ganewa? Sai aka zo aka gaya masa, sai ce to ku je ku laɓe. Suka je suka laɓe. Kuma addinin Musulunci ya hana rakuɓewa, ya hana tajassas, ya hana ta'assas. Amma idan aiki ne na gwamnati ya halatta, idan aiki ne na bincike ya halatta, idan aiki ne na alkali ya halatta, idan aiki ne na security ya halatta, idan aiki ne wanda ake so a gane wato ɗan ta'adda ya halatta, idan aiki ne wanda ake so a gane wanda yake hana mutane zaman lafiya ya halatta, idan aiki ne wanda ake so a gane wacce take hana kwanakin baya mun taɓa ji waɗansu kwanakin baya wani mutum ne sai kaga ya saka hijabi, sai ya saka hijabi ya aske gemu, sai ya dinga shiga gidan mata yana raping ɗinsu. Mai sunan shi? Yawa, kaji ko malam ya ce har da niqabi yake sakawa. In ya saka kawai yana to yanzu wannan ya shiga gida na zaki sani, yana shiga zaki ce a'a yaya kin shigo ne? Ta ce na. In ta ga dama sai ta haka na shigo, sai ki ɗauka wata sayyida ne ta rufu da niqabi, ba sayyida ba ne, ashe sayyadi ne. Allah ya sauka. Sayyidai ba sa yin haka, ina fata an gane, na yi misali ne. Saboda haka ba sa yin haka. Don haka abin da nake so da ku ku gane wannan, in kuka bi wannan ka'idodin shari'a za ku samu ilimi. Addini yana wayar da ɗan adam ne, ba addini shi addini baya zama ba ƙauye ko yaushe, addini yana zama a waye ne. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Saboda haka shari'a ya yarda kaga a laɓe, ma'ana a yi bincike, a yi investigation, a yi bincike, a sa ta'assas, a sa tajassas, a sa masu CIB, Criminal Investigation Bureau, a sa su yi sambo, su yi lambo, su yi sanda, su yi bincike bincike ta inda duk za su gane, ta kowane hanya su gane. Kwanakin baya an ba mu labari wata mata, ita tana da miji amma tana waya da samari, tana waya da samari, tana waya da kwartaye, tana waya da su. Aka zo aka ce mata, wance kina waya ba? Ta ce allambaran allambaran billahi azim la ilaha illa huwa ba na waya. Ba tsoro Allah. Aka ce kina waya da samari? Ta ce wallahi tallahi ban taɓa waya da wani saurayi ba. Da aka je aka bi kan wayoyinta da ake yi duk, sai aka je aka samu ga wayoyin da take yi, ga hiran da take yi, ga komai. Aka je aka samu girma ya faɗi ko bai faɗi ba? Haka mata in kuna so ku zauna lafiya da mazaje, maza suna da kishi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne duk namijin da baya kishi matarsa laifi yayi. Da haka dole ne a yi kishin ku ko mata. In kuka yi abun kishi za a yi kishi, in kuka yi abun yabo za a yi yabo, in kuka yi abun daidai za a yi daidai. Da haka Allah ya sa mu yi daidai, Allah ya gyara mu. To wannan mutumin sai ya tura ya ce ku je ku laɓe. Aka je, kusa abun mamaki, wallahi da suka laɓe sai ga wannan ya zo da dare da bola tinkis, bola hikimi guda na datti, kayan datti, kazanta da na mahauta ma duka ya haɗa ya ɗiba tumbi. Ya zo niki niki, tinkis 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 yana zuwa. Wallahi sanda ya zo zai jefa wannan abun suka kama shi. Ya zo ya yi haka zai jefa abun, suka yi magana kawai shikenan sai ya tsaya. Wallahi suka kama shi. Kusa abun ashe ɗan babban mutumin ɗin ne. Wallahi ɗan babban shi ne kusa, kaga ɗan babban shi ne. To ya gaya musu tunda attajiri ne kuma yana da basira, ya ce kar ku taɓa shi. Kaga inda ya bar su za su je su mishi duka, su mishi lahani. Daga nan kuma kaga an shiga hurumin hukuma, hurumin abun nan. Me yasa sun ɗauki doka a hannunsu? Ba a so ka ɗauki doka a hannunka, ba a so ki ɗauki doka a hannunki. Ko da kina da kishiyoyi, kin fita anguwa, kishiyoyin nan sai kika ji suna gulmanki. Kina shigowa gida, ai akwai gida wanda ake haɗe gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? To kina shigowa gida sai kika ji aka ce yanzu hakan nan, yanzu hakan nan inda ta fito, ta fito gidan boka ta tafi. Kina takawa, daman kina tafiya carab carab, da kika ji an ce yanzu haka, sai aka kira sunanki. Kan kira sunan wata yayi daidai da maganan, bari in shiru in canja. Kawai sai aka kira sunanki, sai aka kira sunanki, ana kira sunanki sai suka ce ai gidan boka ne. Yanzu idan ta zo ku buɗe jakanta, za ku ga ɗan kulli kullin magani, za ku ga ɗan waɗansu turare turare, za ku ga ɗan ƙwan zabuwa, za ku ga ɗan ƙwan fakara, za ku ga ɗan ƙwan agwagwa, za ku ga kika ji ana, sai kika laɓe. Da kika ji ana gulman nan sai kika koma da baya, sai kika je kika ɗauki sanda. A kika kin ɗauki doka a hannunki, sai kika ɗauki sanda, kina zuwa ba wani magana, kawai kika muƙa ma wannan wanda kika ji muryarta, bam!
Kika muka, kika muka, ta falla da gudu ta ɗauka ki yi ƙaramar hauka ne, ta kika sake rabka ma wannan wannan har ta faɗi tana makyarkata kina abu. To yanzu kika kin ɗauki doka a hannunki.